Al'ummar mu ta ƙabilar Hausa, ‘yan uwana, yau muna 13 ga watan 7, shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimba Jitami. Na fito ne a wannan lokaci cike da abebaɗe guda biyu. Da alhini na wani buri nawa da nake so da ya cika a kan Buhari bai cika ba, da kuma yi wa Aisha Buhari magana shekaru 3 da suka wuce ko kuma shekaru 4. Na fito a cikin shafina na Jaruma Hausa. Da kika sa a kama ɗan Zubair, na ce miki Buhari zai sauka, ni kuma ina nan a karagar neman ‘yanci na. Duk yanda za ki yi ki wulaƙanta ƙabilar Hausa, ba abin da biki ba, Aisha Buhari. Domin Buhari ya mutu, ba ta Buhari zan yi ba, ke zan yi wa magana, domin ke ce kike da rai, kuma ke ‘ya mace ce. Kuma ‘ya mace ta san me ‘ya mace take faɗa in ta yi magana. Mazan da za su ji magana ta ba lallai ba ne su fahimce ni, amma ke kin sani, kin san kissar mu ta mata. Ko da yake na san wannan mutuwa ba ta miki ciwo, domin Buhari dama ba shi da amfani a gurinki. Domin Buhari hawansa mulki bai fi kyakkyawan wata 8 ba in mutu baya amfani da ke. Ba mutuwar wannan da za a je a binne ba, a'a, a matsayinsa na ɗa namiji kin san baya amfani da ke, saboda ya mutu, ko ba zai iya shan magunguna na maza ba. Ke kuma a wannan lokacin kina cikin shekaru na hatsari. Domin a wannan shekarun, Aisha Buhari, kika shiga wannan shekaru na hatsari, shi kuma wannan dama shekaru na hatsari a kan mu 'ya'ya mata yana da hatsari. Hatsarin da yake da shi, idan kina da budurwar zuciya, to sai kina gabar, kina yamma, kina kudu, kina arewa. Ni ɗin ma dai, ko da bai zo min ba wannan shekarun dai, ni ma dai ƙarshen abin zai zo mini. Amma ni na riga na ɗana bakana, na san kuma kurciyar da zan harba. Ai ƙuruciyar mace ita ce tsufanta. Wannan shekaru ana kiransa da Larabci siniliyas. Shekarun da jinin al'ada zai yanke wa ‘ya mace, to abu biyu ne take yi: ko ta haukace, haukan budurci ya zo mata, ko kuma ta ɓige da ciwon damuwa. Wannan abu biyun dole ne sai ya afku da zuffa ta ba gaira ba dalili, saboda hormone ya canja a jikin ‘ya mace. Yasa na ce miki ke ‘ya mace ce, maza ba su san abin da nake faɗa ba, domin ni ke wannan mutuwar ke zan yi wa magana, ba Buhari ba. Buhari zancensa ya riga ya wuce. Kuma ni a gurina, mutane suna Buhari ya cuci al'ummar Najeriya, Buhari ya cuci al'ummar Najeriya. Buhari bai cuci al'ummar Najeriya ba. Ni dai a karan kaina, a matsayina na Bahaushiya, Buhari ya buɗe idonmu mu 'yan ƙabilar Hausa. Tsaya na gama da ke kafin na koma kan mijinki, sha sha sha. Kin ga a lokacin da kina kan karagar ke cewa ke ce first lady, babu shashancin da biki ba, babu ta'addancin da biki ba, har ma na kada baki na ce miki Aisha Buhari, Na ce miki akwai mata na duniya wanda suka taka rawar gani wanda yau ba sa nan. Har na kawo miki tarihin Priyal, 'yar gidan Malik Faruk ko kuma King Faruk na Egypt. Na kawo miki sarakuna na ƙasar Turai ɗaya bayan ɗaya wanda ba sai na maimaita su ba. Har ma na ɗora miki hotunan su don ki je ki search, ki san ko wa'anne mata ne wa'annan ɗin. Sun fi ki in ilimi ne, in asali ne sun fi ki. Duk abin da kike gani ke na ƴa mace sun fi ki, domin sun fi ki nutsuwa. Domin ƴa macen da ta kare farjinta ita ce ƴa mace. Zan maimaita. Ƴa macen da ta kare farjinta ita ce ƴa mace. Wannan gaisuwa nake miki. Ni ce ‘yar kyawa ɗin nan wacce kika yi alkawari ba za ki sauka a kan kujerar First Lady ba sai an kawo ki gaba, sai an kawo ni gabanki, kin mare ni a gaban mutane, kin ɗau bidiyo na kin yaɗa. Ni ɗin nan ce dai. Oh, ni annan sukuriyatul qadar, kamar yadda Larabawa suke cewa. Yusuf Bichi, shugaban DSS, ya sauka. Buhari ya mutu. Alin Baji ta tana nan, ga kuma Aisha Buhari wanda la haula liki wala quwwa, baki isa ki komai ba domin baki da abin da zaki. Kin ga daɗin mutunci kenan. Da kin kare mutuncinki kamar matar Goodluck. Just you imagine, Allah i kiyaye, Allah i kiyaye, Allah i kiyaye, Allah ya ƙara Goodluck nisan kwana. Just you imagine da Goodluck ne ya mutu. Da yanzu shafi na yana nan cike da kuka da addu'o'i da alhini da kuma yi wa matarsa ta'aziyya. Kin gani aiko? Ko kuma da a ce Allah ya ƙara wa dattijo nisan kwana Obasanjo. Da a ce shi ne ya mutu, da yanzu a shafuffuka na sai dai ki ga alhini da fatan yi mar addu'a da shiga cikin aljanna tsindim. Allah ya ƙara dattijan arziki nisan kwana, Olusegun Obasanjo, Allah ya ja da nisan kwana na Goodluck ya albarkace shi. Kin ga tun daga duniya, ai wani hisabin ba sai an je duniya ba, tun daga lahira ake. Yanzu tun daga duniya na fara hakunta ki. To yanzu dan Allah ranar kiyama ko me kike tsammani? Kin san ni ba ni da haƙuri. Ce aka ce wai in dakata he an je kiyama, na ce mm, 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 mm. Ga Jaruma Hausa 24, ga Alin Baji Tami, ai gwara ai ta'aziyya duk duniya kowa iji. Aisha Buhari, ni a karan kaina kar ki ɗauka ina murna mijinki ya mutu, domin mijinki lokacin da iya shugaban ƙasa ma bai iya min komai ba. Da in ragargaje ki na tona miki asiri, ya ji odiyan bai ce komai ba. Oh, ni yan nan Binani, to ga hinan ke kin rasa, Aisha ta rasa. Kar kuma a ce na yi sibitar baki. Abinmu na mata sai haƙuri, kun san ita mace ƙarfinta harshenta. Tun ma ba in tana da gaskiya ba. Aisha Buhari, yanzu kin ga ba ke ba kishi da Binani. Domin Binani tana gabar, ke kina yamma, kuma wanda kuke faɗan a kansa gashi ya mutu. Kai in banda ma shashanci irin naku, me za ku yi da wannan tsohon na jadi ɗin? Aisha Buhari, kin tara dukiya. Kin nema wa ‘ya'yayenki maza sun yi aure. Amma kuma a yau a ƙasan nan babu shugaban ƙasa ƙasƙantacce wulaƙantacce wanda imita ake guɗa ake rawa ake kiɗan ƙwarya. Kauciya ne daga cikin hayaniya, wata ƙawata ce ‘yar ta kife, an yanka bijimi, an yanka shi, an dirtse shi, an samar wuƙa. A daren nan ta ce kowa izo mai tsire. Mahauta aka ebo daga ƙauyuka daban-daban, mai tsire iyi, mai balangu iyi, mata su dafa nama su yi dambu kowa ici. Tana farin cikin Buhari ya mutu. Na ce ni kan ba farin ciki nake yi ba, domin ni ban so a ce Buhari ya mutu yanzu ba. Na so a ce Buhari sai ya ga a lokacin da ne jagorancin zaratan Hausawa ana korar ku, ana ta ku, yana kallo kuma ba zai iya komai ba. Na so a ce Buhari bai mutu yanzu ba. Ban so ba a ce ya mutu Buhari. Kar ki ɗauka ina murna da mutuwarsa.
A gaskiya ni ban so in mutu yanzu ba, na so a ƙara masa 'yan watanni ko 'yan shekaru tsiraru, wanda a wannan lokacin za mu ɗaure ƙafofin sarakunanku na Fulani da 'yan siyasarku na Fulani da malamanku na Fulani, ana dukanku, ana korarku, ana harba na harbewa, ana hakunta na hakuntawa, wanda zai tsere ya tsere ya arce ya cika wandonsa da iska. Saboda haka Buhari ya taimaka wa ƙabilar Hausa. Hausawa, mutuwar Buhari ba a bar farin ciki ba ce ba. Domin ni dai burina bai cika ba, amma in bai cika akan Buhari ba, zai cika akan 'yar gidan Buhari Zahra, da ta ce ita in bata iya ma Hausa ba, it's not crime, it isn't crime. Zahra. Zahra, ubanki ya mutu da kike tunƙaho, wanda Hausawa suka ɗaga suka mai da shi mutum. Kafin ya zama shugaban ƙasa, Buhari abincin da zai ci a gidansa sai da ya zamanto kusan yi masa wuya. Ai a lokacin da Kabiru Gombe ice akwai ɓera a ƙarƙashin kujerunsa, ai da gaske ɗin ne da akwai, amma fa kafin ya zama shugaban ƙasa ne. Zahara, a bikinki iPhone aka ka rarrabawa, inda abinci ya gagari mutanen ƙauyenmu. Akwai gidan da na sani da ubanki iya shugabancin ƙasa yadda suka shekara car bisa ɗora abincin dare ba. Wannan ko kuma 'ya'yan Hausawa, ta'aziyar da zan muku shine ta jan hankali. Ni zan faɗa muku wani sirri, wanda wannan sirrin ina so ku rubuta ku ajiye shi as usual. In ne magana ina a yi min adalci, kar a yadda. Buhari ya mutu, to ku zuba ido, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto shi ma zai mutu. Na san za ku ce aike ma za ki mutu, na'am, ni ma zan mutu. Amma ina faɗa muku abu ne na ilimi. Abu na ilimi, domin ta'addancin Fulani ya fara daga Ɗan Fodiyo, ya ƙare daga kan Buhari. Ai ina faɗa muku ina Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe a Najeriya. Ai aikin masu duba ne, bugun ƙasa ne. An zuba ne, an buga, an gani. Wannan a ilmance nake ba ku labari. Khairakum bil jahiliya khairakum bil islam. Wacce take muku magana na san abin da nake faɗa, ku rubuta ku ajiye. Ba Fulatani ba zai ƙara shugabancin Najeriya ba. Kar ku ɗauka wai a'a wannan magana ce fata nake, abu ne tabbatacce. Manya-manyan masu duba sun zuba, sun duba, sun daɗa zubawa, sun duba. Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe a Najeriya. Zan buɗe live, wanda ike so i samu ƙarin bayani zan yi warwara akan Buhari, saboda ba na son odiyon ya tsawo. To zan warwara akan Buhari, kuma zan yi warwara akan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Amma abin da nake so in faɗa al'ummar Hausawa, kowa ya fara sakin ransa. Mutuwar Buhari ita ce ƙarshe na mulkin Fulani. Daga ƙarshe za ku ga abubuwa daban-daban ya fara faruwa akan Fulani. Sai an ɗaure ƙafofin Fulani, jakuna sun ja, ana dukansu. Ni ce nake faɗa, ku rubuta ku ajiye. Aisha Buhari, zan buɗe live Kabuki. Sunan live ɗin, duk wanda yake so ibini, Kabuki. Zan sa an ɗora a Jaruma Hausa, a ɗora muku sunan. Amma waɗanda za su ji odiyon ba za su ji sunan ba. K Miss a Sky kenan. Ku kula. A A B C D, B banana, U U10, K Sky, I I M 2, Kabuki 2. Ku biyo ni live in kuna so ku ji sirri da abubuwan da zai samu akan ƙabilar Fulani, waɗanda masu duba tsarkakakku na Hausawa, waɗanda aka hana su aka ce tsafi ne, suka duba mana, suka yi bugun ƙasa, suka ba mu labari. Aisha Buhari, wannan da kike cewa wai wace ce ita, mance ni kika yi ko kuma giyar mulki da kika hau yasa kike tambaya, amma aikin sanni ma physically kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa, aikin sanni Aisha Buhari. Lokacin da atamfar da take jikina ta fi taki kyau, motar da nake hawa ta fi taki tsada.
Amma da mijinki ya zama shugaban ƙasa, a wannan dama in kuma nace ina hawa wacce taki, ai na yi ƙarya, tunda kin saci kuɗin gwamnati. ‘Ya'yanku da suke sai da katin waya sun zama miliyonera ko kuma biliyonera a duniya. Tarihi zai maimaita kansa, Aisha Buhari. Franco, ki rubuta Franco, ki search, ƙaƙa matarsa ta ƙare, haka za ki ƙare. Malik Faruk ko kuma King Faruk, ƙaƙa matarsa ta ƙare, haka ke ma za ki ƙare. Matar Mu'ammar Gaddafi, ƙaƙa ta ƙare, ke ba za ki samu wannan darajar da ɗaukakar ba ma. Ni ce Kaltum Alimbaji Tami, wacce kika sanni duk wanda isan ni ma. A social media ƙarya ne, domin ke kin san kamar ni na. Da ke da irinki irinki wanda muna haɗuwa a gidan biki a da kafin ki zama matar shugaban ƙasa. Ku biyo ni da wanda kuke so ku ji labari fiye da wannan a live in an jima ba da daɗewa ba. Kika sa aka kama ɗan Zubair, yaro ƙarami ko auren fari bai ba, laifinsa ɗaya Bahaushe ne, laifinsa ɗaya akan ana kashe al'ummarsa ya rubuta layi biyu, laifinsa ɗaya akan shi ba Bafulatani ba ne ba. To kwanan ni ɗan Zubair sai nisan kwanansa ya fi na Buhari, domin har duniya ta tashi ƙabilar Hausa ba za ta mance da hero ɗinta ba, ɗan Zubair, wanda kuka rufe shi ba laifin tsaye ba na zaune, wanda kuka tura jet tun daga Abuja zuwa Enugu kuka ɗauko shi ba laifin tsaye ba na zaune, laifinsa ɗaya akan Bahaushe ne. Wannan ta'aziyar da zan miki kenan a yanzu, amma zan miki kyakkyawar ta'aziyya a live ɗina kamar yadda na faɗa al'umma wanda yake so ibiyo ni ibiyo ni yanzu yanzun nan ba da daɗewa ba. Sai kun zo ku.